بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يومنا 23 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 1444 daga hijira Annabi sallama daga garin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah ya ba mu albarka. Muna cikin Kitabul Aiman, babu da yake bayani akan rantsuwa da rantsarantse. Jiya mun gama babi na biyu a cikin wannan littafin, shine babu matsayin wanda ya rantse da Lata da Uzza. Annabi sallama ya ce wannan mutum ya ce la ilaha illallah. Idan ko mutum ya ce da ɗan uwansa zo mi tata, annabi ya ce sai ya yi sadaka. Kankaran wannan zunubin shi ne mutum ya yi sadaka. In ko bai ba, to duk abin da zai na gafara, neman gafara, wannan zunubin yana nan, Allah ba zai gafarta ba har sai ya yi sadaka da wannan niyyar. Idan abin da yake faruwa ne mutum ce to yi tata akan abu kaza, ko ne gwada akan abu kaza, waye zai nasara. Ko da ba a yi ba, iya kalmar da ka faɗa kurum, mu gwada da ni da kai a saka kaza, ai ta ce sadaka. Wannan abin shi ya nuna cewa mutum sai ya yi sadaka sannan ya samu karkaran wannan zunubi. Babi na uku za mu tashi. Babu nadbi man khalafa yaminan fara'a ghayraha khayran minha an ya'ti alladhi huwa khairun wa yukaffiru an yaminihi. Babu wato ba laifi ga mutumin da ya yi rantsuwa da Allah sai kuma ya ga wani abu da ya fi cancanta a maimakon wannan rantsuwar da ya yi, to ya haƙura da rantsuwar ya koma ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya koma ya yi kafara daga wannan rantsuwar da ya yi. حدثنا خلف بن هشام وقتيبة بن سعيد ويحيى بن حبيب الحارثي واللفظ لخلف قالوا حدثنا حماد بن زيد عن غيلان بن جرير عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري قال أبو موسى الأشعري يتي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في رهط من الأشعريين نستحمله. من جي وناجي gurin Annabi sallama cikin waɗansu ayari waɗanda suke daga cikin mutanen Ash'ariyawa. Da muka je gurin Annabi, fatan mu Annabi ya ba mu dabbar da za mu hau. Kada a manta a karatun da muka yi na Anwarul Muhammadiyya an yi bayanin yaƙin ƙarshe da Annabi ya fita a rayuwarsa shine yaƙin Tabuka. Kuma akwai waɗanda suka zo neman abin hawa Annabi ya ba su dan a tafi yaki da su. Annabi yake ba ni da abin da zan iya ba ku ta wannan yaƙin, sai dai ku yi haƙuri, wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi musu afuwa. To shi Abu Musa al-Ash'ari yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane da suka zo gurin manzon Allah, su ne Ash'ariyawa. Faqal, sai Annabi ya ce wallahi la ahmilukum, na rantse da Allah ba zan iya ba ku abin da za ku hau dabba ku biya yaƙin nan ba. Kaga nan Annabi ya ne ya rantse wallahi la ahmilukum, wallahi ba zan ba ku ba, wa ma indi ma ahmilukum alayhi, ni ba ni da dabbar da zan ba ku ta wannan yaƙin. Yasa Annabi ma ya rantse ba zai ba su ba. Qal Abu Musa al-Ash'ari ya ce fala bisna ma sha Allah, muka zauna gwargwadon abin da Allah tabaraka ta'ala ya nufa. Summa utiya bi ibilin, sai aka kawo wa Annabi raƙumi. Fa amara lana bi salati zawjin gurrin zura, sai Annabi sallama yayi umarni a ɗauko raƙuma guda uku masu hasken tozo. Falan man ɗalaƙna, lokacin da muka tafi, ƙulna, sai Annabi ya ce au qala ba'duna li ba'd, ko kuma wani a cikin shashin jama'ar da muka je mu Ash'ariyawa sai yake gaya wa ɗan uwansa, faqa la yubariku Allahu lana, kada Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku albarka. Ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa halafa an la yahmilana, yanzu mu je gurin manzon Allah mu nemi ya taimaka ya ba mu abin da za mu so yaƙin nan, ya ce ba shi da shi ba zai ba mu ba. Summa hamalna, sannan ya zo ya ba mu. Fa atawhu, sai muka tafi gurin Annabi, fa akhbaruhu, sai muka ba manzon Allah labari ga abin da wane yake faɗa a cikin mu, wai kada Allah ya mana albarka, tunda har matsayin mu ya kai koma baya.
A gurinka a ce mu zo neman taimako, za mu tafi yaƙin nan da kai ka bamu, ka ce ba za ka bamu ba. Shi yasa ya mana wannan mummuna addu'a. Sai suka gaya annabi haka. Faqal, sai annabi ya ce, ma ana hamaltukum walakin Allah hamalakum. Ni ba ni ne zan ba ku dabbar da za ku hau ba, Allah ne zai ba ku. Ba ni zan ba ku ba, Allah ne zai ba ku. Wa inni, ni da kuka gani, wallahi na rantse muku da Allah, in sha Allah, in Allah ya nufa, la alifu ala yaminin, ba na yin rantsuwa akan wani abu da na rantse a kansa, sun ma'ara khairan minhu, in ga abin da ya fi alkhairi, illa kafartu an yamini, sai na dawo na yi kafara a kan rantsuwa ta. Wa ataitu allazi huwa khairun, sai in aikata abin da ya fi alkhairi, in ƙyale rantsuwar da ne. In har annabi zai yi rantsuwa ya dawo ya kafara, ba dalilin da abu za ta ke maka ka ce ai inda na riga na rantsi ba zan dawo ba, ko da gaskiya ce. A aje rantsuwar, dawo kai wannan abin da ya fi sawaba, sai kai kafara, sai kai kafara. حدثنا عبد الله بن براد الأشعري ومحمد بن العلاء الحمداني وتقاربا في اللفظ. قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال، daga Abi Musa al-Ash'ari ya ce, arsalani ashabi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abokaina jama'a ta ash'ariyawa sun aike ni gurin ma'aikin Allah, as'aluhu lahumul humlana, in je in tambayar musu abun hawa wanda za su hau tafiya ki. Izo ma'ahu fi jaishin usrati, lokacin da ta kasance tare da manzon Allah a jaishin usra, shine yaƙin da aka yi wariya ga zuwa Tabuka, ba Musulma ya fassara. Jaishin usrati shine gazuwar Tabuka. Fa qultu, Abu Musa ya ce, sai nace, ya nabi Allah, ya annabin Allah, inna sahabi arsaluni ilayka litahmilahum, abokaina sun turo ni wajenka, suna roƙon ka ba su dabbar da za su hau su wajen yaki. Faqal, sai annabi ce, wallahi la a'milukum ala shay'in, na rantse da Allah ba zan dora ku akan kowace dabba ba, ba abin da zan ba ku. Wa wafaqatuhu wa huwa ghadabanun wala ashkuru. Yace sanda naje na samu annabi ko yana cikin damuwa da cikin fushi, amma ni ban sani ba. Faraja'tu, sai na dawo, hazinan, halin kasancewa ina mai fishi, min man'i litahmilahum, wato min man'i Rasulullahi sallama, saboda hana wanda annabi yayi mana na abin da zai ba mu hau. Wa min makhafati an yakuna Rasulullahi sallama qad wajada fi nafsihi alayya. Haka kuma na dawo da bakin ciki, ina jin tsoron kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa jin wani abu a ransa cewa an turo ni gurinsa kuma bai bani ba, kamar ni ma na shiga cikin damuwa, annabi ya fushi da ni. Wannan abu sai na koma ni ma ina cikin bakin ciki bi kenan, ga annabi bai bani ba, kuma kada annabi ya sa ni a cikin ransa. Akan ana samun irin haka. Faraja'tu ila ashabi fa akhbartuhum alladhi qala Rasulullahi. Da na zo sai na gaya wa abokaina waɗanda suka tura da ashariyawa ga yadda muka yi da manzon Allah. Falam albat illa suwai'atan is sami'tu Bilalan yunadi ai Abdullahi bin Qais. Yace ban daɗe ba, shi falam albat, ban daɗe ba, illa suwai'atan, sai ƴan sa'o'i kaɗan, ba a ɗau lokaci ba, sai ƴan sa'o'i kaɗan, is sami'tu Bilalan yunadi. Yace ba sai ga shela sayyidina Bilalu yana shela, yana shela a cikin sahabbai ba. Fa ajab, yana cewa ne, ya Abdullahi bin Qais, shine ma'anar ai Abdullahi bin Qais, shine shela, ya ai duk harafi ne na rijali. Fa ajabtuhu, ya ce sai kwana amsa masa. Fa qala ajib Rasulullahi yad'uka. To Abdullahi bin Qais, amsa kiran annabi yana kiranka, ka amsa kira manzo Allah yana kiranka. Falamma ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Abdullahi bin Qais, shine Abu Musa al-Ash'ari, ya ce ina zuwa na amsa kiran manzo Allah. Qal, sai aka ce Hazainil qarinaini, ya ce ga waɗannan raƙuman guda biyu, shi ne qarinaini. Wa hazainil qarinaini, ga waɗannan raƙuman guda biyu sa'o'in juna. Wa hazainil qarinaini, ga waɗannan dai raƙuman guda biyu sa'annin juna. Kaga ya ba shi raƙuma iri bibi iri bibi ko iri iri har guda uku bibiyo. Lissin take amiratin ibta'uhunna hina idin min sa'adin. Maza Allah ce to ga wasu raƙuma nan guda shida na siye su ne a gurin Sa'ad, ɗauke su, fandalik bihinna ila ashabika, tafi da su wajen jama'an nan taka da suka turo ka, ga guda takwas, ga raƙumi guda shida. Ai an fahimta. Faqal, sai ce inna Allaha aw qala inna rasulullahi sallama ya hamilukum ala haula'i farkubuhunna. Sai Abu Musa yake da jama'arsa, ga raƙuma shida annabi ya bayar, ya ce a kawo muku kawo ku tafiya ki. Bayan da annabi ya ce ne wallahi ba zan ba ku ba, yanzu kuma gashi annabi ya yi shela, ya ma tura an so raƙuma a wajen Sa'adu. Bayan ya siya sai ce to gashi ya danƙa musu su hau su tafi wannan yaƙi. Qala Abu Musa, Abu Musa ya ce fan dalabtu ila ashabi bihinna, na ko tafi da su wajen al'ɗan uwana sahabban nan na annaban zan Allah. Fa qultu, nace inna rasulullahi ya'milukum ala haula, annabi ya ba ku kyautar waɗannan yaki ko ku tafi, walakin sai dai wallahi la ad'ukum hatta yantalika ma'i ba'dukum ila man sami'a maqalata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina sa'altuhu lakum. Amma ba zan hannanta muku raƙuman nan ba sai kun ba ni ɗaya a cikin ku ya wakilce ku mun tafi da shi gurin ɗaya daga cikin wanda ya ji amsar da annabi ya bani a farko. Tunda ai har ya zo ya gaya musu ne manzon Allah ba zai ba su ba. Yanzu kuma ga shela ta zo, ya je ya je sai ya karɓo ba tare da su ba don gudun bai zuciya. Ka je da sabai suke kare alfarma da mutuntakar su. Kai ko sai ka ai ba sai masa bayani ba, ai ya ma fahimta, zai ma gane. Ba haka dan adam yake ba. Ba abin da ya kai dan adam saurin zargi irin mutum. Zargi a zuciyar dan adam, to Allah ya taimake shi da shi. Ko babu wanda ya wuce ba wannan zargin. A ka kai annabi sallama yana zaune a bakin masallaci da matarsa, yana itikafi, ita tana cikin ɗaki, shi yana masallaci, ya turo jikinsa cikin ɗakin tana tajewa annabi kansa. Sai ga sahabbansa guda biyu, su ko sun zo za su gaisa da manzo Allah, sun zo ziyara wajen annabi. Suna shigowa sai su ga manzo Allah kansa yana kan cinyar ɗaya daga cikin matansa. Sai suka gaggawa suka koma, suka sauri suka koma, suka fita. Sai manzo Allah ya tashi, sai fito, sai ce kai, sai Allah yake su zo, ku zo. Sai da suka shigo suna duke duke ta ku shigo. Sai da ya shigo da su sai ce kun ganta? Sai ya ce wance ce mata ta ce. Kai haba ya Rasulullahi, yake ina gudun kar ku halaka. Yanzu zuciyar za ta karfa wani abu. To kai yanzu ga kana yin abu kana ba ma irin yanzu mutane da kumbiya kumbiya. In za a yi sai a yi ta kumbiya kumbiya a gida, abin da haƙƙin mutane ne su sani sai a ki bayyana wa mutane shi. To sai zargi ya shiga. Ai yanzu wani ma da ake kaza, ina gaba abin da ake fa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To bayyana wa mutane ko sai da ko sai da kai ne ka wuta wanda ya zargi ka kuma shi da Allah. To sai ya ce ku bani mutum ɗaya in tafi da shi gurin wanda ya ji amsar da annabi ya bani sanda na tambaye shi. Ba fa cewa suke suna zargin sa ba, amma dan ya kore wannan shubhar a cikin mutane. To me ya faru? Waman ahu fi awwal marratin, ya ce da yadda annabi ya hana ni raƙuman nan a farko da na tambaye shi. Summa idahu iya ya ba da zalika, kuma yanzu gashi ya tura an kira wani ya bani. La azunnu anni haddathtukum shay'an lam yakulhu. Wallahi ina zaton ba zan gaya muku abin da annabi bai faɗa ba. Ya yi taɓa zai muku ƙarya ba, amma dan zuciyar su ta nutsu sai sa sai ce to ku zo ku ba da ɗaya mu je shi ma ya ji abin da annabi ya faɗa don gudun zargi. Faƙalu li, sai suka ce da ni su wayannan ƴan uwan nawa, wallahi innaka inda na la musaddaqu.
Wallahi Abu Musa, kai a gurinmu amintacce ne, mai gaskiya ne, abun gaskata ne, ba ma zargin za ka yi mana ƙarya ko kai wa annabi ƙarya. Wala naf'alanna ma ahabbta, tare da haka dan ka samu nutsuwa za mu baka ɗaya ya ji da kunnan. Dan Allah ko bai ko adalci ba? Ka ake zaman rayuwa. Fan dalaka Abu Musa bi nafarin minhu, Abu Musa sai ya ɗauki wasu a cikin jama'ar sai ya tafi da su, hatta atawul ladina sami'u qawla Rasulullahi sallallahu wa man ahu iyahu, har sai da Abu Musa ya je da wannan mutanen gurin waɗanda suka ji manzon Allah ya yi rantsuwa a farko ce wallahi ba zan ba ku abin da za ku hau ko menene. Sai kuma daga baya annabi ya kira su, to gashi, suka ba su labarin abin da ya faru. Sun mai dawun ba'du da yadda manzon Allah ya ba su, fa haddasuhum bima haddathahum bihi Abu Musa sawa'a, suka ba su labari yadda Abu Musa ya ba su labarin abin da ya faru. Suka dawo suka ce yadda ya faɗa ɗin nan haka ne, kafin a tafi dama sun gaskata shi, amma dan ai masa adalci shi ma zai ga to mu je a je a tambayo. حدثنا أبو الربيع العتكي حدثنا حماد يعني ابن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن القاسم بن عاصم عن زهدم الجرمي قال أيوب، وقال أيوب: وأنا لحديث القاسم أحفظ مني لحديث أبي قلابة. أيوب يتي نافكيا حديث القاسم daga hadisin Abu Qilaba. قال يا حديث القاسم yace كنا inda Abi Musa, yace muna zaune a wajen Abu Musa al-Ash'ari, faja'a bima'idatin wa alaiha lahmu dajajin, sai yace a kawo masa ƙwaryar abinci ko kwanan abinci. Da aka kawo abincin sai muka ga a cikin abincin akwai naman kaza. Wai shin manzon Allah ya ɗauki naman kaza ko bai ɗauki ba? Ka taɓa yin wannan? Ka taɓa wannan tambayar? Annabi ya taɓa cin naman kaza ko annabi bai taɓa ci ba? Ban sani ba ne. Ka tambaya ne ni ma. Eh? Allah ya ji kan Malam Adamu Tagwayen Gida, wanda suka san shi sosai, na ɗan taɓa zama a wajen karatu. To ni ma a kaset ɗinsa ne. Ya ce wata rana ya kasa bacci da daddare. Ya kasa bacci da daddare. Kawai sai ya tashi sai tafi gidan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman garin nan. Da daddare ya buga masa ƙofa. Sai malamin ya fito ce, malam lafiya a jinka a cikin wannan dare? Sai ce wallahi abin da yake hana ka bacci shi yake hana ni bacci. Sai ce to magana annabi ce ko? Sai ce ƙwarai kuwa. Kaji shi yana faɗa har ya amsa. Yace magana annabi ce kenan? Yace ƙwarai kuwa. Yace tunani ne wai an taɓa rawaita annabi ya taɓa yin amai? Na duba duk littattafan nan, na duba, na duba, na kasa gani. Sai na taho gidanka a lokacin ba tarho. Bare ce bare ya buga malam ko in tambayi malam. Sai ya taho tsakar dare ya buga ma ƙofa ya so ce dan Allah ko ka taɓa ganin hadisi da aka rawaita annabi ya yi amai? Yace sai da malamin ya minti 30 a tsaye, sai da ya minti 30 a tsaye bai iya ba shi amsa ba. Yace sai da gumi ya keto a tsakar daren fa. Yace tun da nake ban taɓa kawo wannan ba, kuma na duba kutubun sitta, na duba littafi kaza, na duba littafi kaza, ban ci karo da inda aka ce annabi ya yi amai ba. Yace amma zan bincika. Yace shi kenan aka ci gaba, yace har gari ya waye suna gurin. Sai asuba ce ta raba su aka ja ki sallah a Allah ya kansu. Duk sun mutu. To wai annabi ya taɓa naman kaza? To Allah ya taɓa ci ko?
A ina da.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai Abu Ayyub ya ce sai Abu Musa ya ce a kawo masa abinci. Da aka kawo abincin sai ya zama akwai naman kaza a cikin abincin. Fadakhala rajulun min bani Taimillahi, sai wani mutum daga cikin Banu Taimillahi ya shigo gurin. Ahmar ja ne mutumin, shabihun bil mawali, ya fi kama da waɗanda ba Larabawa ba. Faqala lahu, sai Abu Musa ya ce da wannan bakon, halumma taho. Fatalakka'a, sai wannan mutum ya toge, Ya ƙi zuwa ya ci abincin. Faƙala sai ce halumma, ku zo mu ci mana. Fa inni qad ra'aytu rasulullahi sallama ya'kulu minhu. Yace ita Abu Musa, na ga annabi yana cin wannan nama. Kaga an ka karatu. Da ka yi bita karatun da ka zo makaranta da ka ba da amsa. Kawai littafin ka ɗauko. Da ka yi bita, to da za ka ga hadisi. Da ka muke bita a Malam Musa. Kasuwa ta riƙe. Alhamdulillah ma da muke zuwa makaranta. Eh, alhamdulillah ma da muke zuwa. Yace na ga annabi sallama ya ci wannan nama, dan na ce ka zo ka ci ka ci, to annabi ma na ga ya ci wannan. Kaga amsa ta fito.
Na'am.
Fa qala ar-rajul, sai mutum ya ce inni ra'aytuhu ya'kulu shay'an faqazirtuhu faqazirtuhu. Yace abin da yasa kaga na ki cin naman kazan nan, na ga kaza tana cin kazanta. Wannan kazantar da take ci shi yasa ni ko sai na ji na kyamaci cin naman ta. Ai an fahimta. Fa halaftu alla at'amahu, wannan tafa sai na rantse ba zan ƙara cin naman kaza ba. Da Allah bai ci yayi. Ba wannan kisa yake so ya kawo ba. Rantsuwar da yayi ba zai ƙara cin naman kaza ba saboda ya ga tana cin najasa. Shine amsar ta. Fa qala, sai ce da shi halumma uhaddithuka an zalika. Au rantsuwa kai ba za ka ƙara cin naman kaza ba? Yace ƙwarai. Yace to zo in baka labari kwatankwacin irin wannan labarin naka. Hadisin ka kenan, wanda ya rantse a kan ba zai yi abu ba, sai ya ga abin da ya fito ya kafara ya aikata wannan abu. Shi ne babu da aka da nisa. Sai Abu Musa ce inni ra'aytu Rasulullahi sallama fi rahatin min al-ash'ariyina nastahmiluhu. Na ga annabi sallama a cikin ayarin jama'ar ash'ariyawa, mun zo muna neman annabi ya ba mu dabbar da za mu hau da yaƙin Tabuka. Faqala, sai annabi ya ce wallahi la ahmilukum wa ma indi ma ahmilukum alayhi. Annabi ce wallahi ba zan ba ku ba, dan ni ba ni da abin da zan ba ku ku hau. Fala bisna ma sha Allah, a wura ce muka zauna iya abin da Allah ya nufata. A wata ruwa ta kada cewa fala bisna suwai aka muka zauna ɗan wasu sa'o'i nan muka ce fala bisna ma sha Allah, muka zauna abin da Allah ya nufata. Wa utiya Rasulullahi sallama binabi ibilan, sai aka kawo wa manzo sallama da kyauta ta wato ainihin raƙuma. Fada abina, annabi sai ya kirawo mu. Fa amara lana bi hamsi zawjin gurrin sura, annabi sai ya ɗauki raƙuma guda biyar masu fararen tozo a ba mu, masu hasken tozo. Kala ya ce falan man talaqna qala ba'duna li ba'd. Da muka karɓi raƙuma biyar, sai wani a cikin yake mai da magana ya ce a gafalna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah ya manta da rantsuwarsa ne da yayi ta farko, tunda ai ya rantse muku zai ba su ba. La yubariku lana. To in ko har annabi babu wannan, wallahi kada Allah ya sa mana albarka, ƙarshen ta takura wa annabi muka yi ba. Kada Allah ya wannan abin da manzon Allah ya ba mu albarka. Shi ne abin da ya faɗa. Faraja'ana ilayhi, mu ko da muka je mana mummunan addu'a a cikin mu, sai muka ki nutsuwa, sai muka koma gurin manzon Allah. Fa qulna, muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna atainaka nastahmiluka, a ɗazu mun zo maka muna so ka ba mu dabbar da za mu hau mu tafi yaƙi da ita, wa innaka halafta Allah tahmilana, kai kuma ka rantse ba za ka ba mu ba, sun mahamaltana, yanzu ko gashi ka ba mu. Afa nasita ya Rasulullah, mantawa kai? Kamar wannan hadisin ya fito da abin kwafili. Wai mantawa kai ya Rasulullahi? Qal, sai annabi ce inni wallahi insha Allah, ni ɗin nan wallahi in Allah ya nufa, la ahliku ala yaminin, ban duk ba na yin rantsuwa akan wani abu da rantse da Allah, fara a gairaha khairan minha, sai kuma in ga abin da na rantse a kansa wani ya fi shi alheri, illa ataitu allazi Huwa khairun. Annabi ce sai na aikata wannan abin da yafi alheri. Shi yasa da na rantsa ba zan baku ba, yanzu ba sai na ga na baku ya fi alheri, shi yasa sai na ɗauka na baku. Wata halaltuha, sai na warware wannan rantsuwar ta wanda ne na halatta ta. Shi ne zai kafara ta. Fandaliku, shikenan ku shige ku tafi, na ba ku amsa. Fa inna ma amalakum Allahu azza wa jalla, kar ku zaci ni na baku, Allah ne ya baku. Amma dan Allah waye ya bayar? Yanzu Allah ne ya bayar, amma ya ce Allah ne ya bayar. Fa inna Allahu al-Allahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Ni kawai mai rabawa ne. Da shi annabi ya tabbatar duk abin da ka gani ya zo maka annabi ya baka, amma kuma Allah ne ya baka. Shi ma ba shi ya baka ba, Allah ne ya baka. Ko ka yadda ko baka yadda ba, annabi ne yake baka.
Gaskiya.
Haka Imamu Shafi'i yake duk wani arziki da baka samu to daga manzon Allah yake. Shi ko shi kadai yake karɓa daga Allah, shi yake rabawa. Shi ne mai raba arzikin Allah. Hadisin ya fito fili. Ashe in kai rantsuwa abin da ka ga daga baya sai ka ga abin da ka rantse ya fi, to ka koma kai kafara, shine ka ci da mutum biyu kamar yadda aka faɗa, ko kai azumi, ka ci da mutum biyu ko kai azumi. وحدثني ابن ابي عمر حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن ايوب عن ابي قلابه القاسم التميمي عن زهدم الجرمي قال كان بين هذا الحي من جرم وبين الاشعريين ود واخاء، ود واخاء. Yace tsakanin wannan garin da wannan garin akwai dangantaka ta soyayya tsakanin ash'ariyawa da ƴan uwantaka. Fakunna inda Abi Musa al-Ash'ari, sai muka zamo muna naje kusa da Abu Musa al-Ash'ari. Fa qurriba ilayhi ta'amun, da kawo Abu Musa al-Ash'ari abinci, fihi lahamu dajajin, a cikin abincin akwai naman kaza. Fa zakarnahu, ya ambaci misalin wannan hadisin da muka ambata. Wa haddathani Ali bin Hujr as-Sa'di wa Isa bin Ibrahim wa ibn Numayr an Isma'il bin Ulayyata an Ayyub an al-Qasim at-Tamimi an Zahjam al-Jarmi. Wa haddathana ibn Abi Umar حدثنا سفيان عن أيوب عن أبي قلابة عن زهدم الجرمي. حدثني أبو بكر بن إسحاق حدثنا عفان بن مسلم حدثنا وهيب حدثنا أيوب عن أبي قلابة والقاسم عن زهدم الجرمي قال كنا عند أبي موسى وقتصوا جميعا الحديث بمعنى حديث حماد بن زياد. تلك بعد وانت حديث da wancan hadisin na Hammad bin Ziyad, Allah ya kare shi gare shi. وحدثني شيبان بن فروة حدثنا الزعف يعني ابن حزم حدثنا مطر الوراق حدثنا زهدم الجرمي قال دخلت على ابي موسى وهو يأكل لحم دجاج. Yace na shiga wajen Abu Musa na tarar yana cin naman kaza. Wa saqal hadisa, ya kore ya kawo hadisin har ƙarshe binawa hadisai da misalin hadisin da ya ambata a baya. Wa zada fihi, ya gadi a waccan ruwayar kala ya ce inni wallahi ma nasituha, na rantse da Allah ban manta ta ba, in ji manzon Allah. Abin da na faɗa ɗin nan daidai ne, na rantse, amma kuma yanzu na ga in yi kafarar rantsuwar tawa ya fi min da a ce na yi toke akan rantsuwar da ne. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير عن سليمان التيمي عن دريب بن نقير القيسي عن سعد عن أبي موسى الأشعري قال daga Abu Musa al-Ash'ari ya ce ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nastamilahu, mun je wajen annabi muna roƙon annabi ya ba mu dabbar da za mu hau. Faqal, sai annabi ya ce da mu ma inni ma amilukum, na rantse muku da Allah ba ni da abin da zan ba ku ku hau. Wallahi na rantse da Allah ma amilukum, ba zan dora ku akan wata dabba ba. ثم بعث إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بثلاثة زوج بقع الذرا. Sai a wannan ruwaya kuma ya ce sai annabi ya aiko mana da dabba ko raƙuma guda uku masu baƙin tozo, a wata ruwayar masu hasken tozo gurin, wannan kuma bakwai. Faƙulna, sai muka ce inna ataina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nastamilahu, a bayan mun je muna neman annabi ya dora mu akan dabba. Fa halafa Allah ya hamilana, ya rantse ba zai dora mu akai ba. Fa atainahu, sai muka koma muka ba manzon Allah wajen manzon Allah, ba khabarna, muka ba shi labari. Fa qal, sai annabi ya ce, shi ne gudanar hadisin naka, inni la a'rifu ala yaminin, ni ba na rantsuwa Akan wani abu in rantse da Allah ala gairaha khairan minha, in ga rantsuwar tawa kin yin abun ko yin abun shine mafi alkhairi, illa a cikin lazi huwa khairun, sai na aikata abun da ya zama alkhairi. Wa ta sama Muhammad bin Abdul A'la at-Tamimi حدثنا المعتمر عن ابي حدثنا ابو السليم عن زاد بن يحدث عن ابي موسى قال كنا مشاة فاتينا نبي الله نستعمله بناء حديث جرير. والله يا رب بركة عليه lokacin ya yi sai mu hakura. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah, Allah ya ba mu ikon tsayawa yadda annabi ya tsaye. Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya kiyaye mu ala sallah, Allah ya karɓi mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
سيدنا محمد وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى